أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a yau a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarki, wato mafarki wacce wadda mace ta yi kama da namiji, mace ta gani a mafarkinta ta siffantu da siffar namiji. Idan mace ta yi mafarkin ta sanya tufafin maza masu kyawu da daraja, ko ta siffantu da maza, ko ta hau wani abin hawa, to wanda abin hawan na maza ne, to hakan yana nuni ne da ainihin halinta zai kyautatu, za ta samu jin daɗi da albarkatu. Idan kuma tufafin da ta gani ta sanya a mafarki munana ne, abin ƙyama, hakan yana nuni ne da jirkitan halin wannan mata tare da baƙin ciki da ainihin tsoro. Allah shi kiyaye mu. Idan mace ta yi mafarkin ta koma namiji, wato halittarta ya zama irin na maza, wannan samun alkhairi ne da dace ga ainihin mijin wannan mata. A mafarki mutum ya yi mafarki, mace ta yi mafarkin ta kamantu da Turawa, Yahudawa da Nasara, a wannan dalili ne na karkata zuwa wasanni da kuma ainihin karkata zuwa ga addininsu, ko kuma farin ciki da wani taro nasu, kamar a ce sallar su, misali a ce sallar Kirsimeti ko makamancin wa'innan, ko kuma neman aure daga gare su, daga ainihin sashinsu, imma namiji ko wajen mace. Eh, wannan kenan. Allah shi kiyaye mu. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. A fassara kenan daga littafin Ta'dilul Anam fi Ta'biril Manam na Sheikh Abdul Ganiyu Annabalasi. A kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like na bidiyon namu, sannan kuma ku share domin yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashin mana comment, da sannan insha Allahu za mu ba ku amsar su a rubuce ko kuma mu muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.